Idan musulunci na ubanku ne ko na uwarku ne, to ku cire Hadiza Gabon daga cikin musulunci. Idan aljanna gidan ubanku ne ko gidan uwarku ne, to ku hana Hadiza Gabon shiga aljanna idan Allah ya kaddara mata aljanna ne. Ku zo ku tsaya ƙofan ku yi ƙaba ƙaba, ku ce ba ku yadda ba za ta shiga aljanna.
Har yanzu dai tsugune bai ƙare ba kan cece-kuce da ake ci gaba da yi kan zuwan Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria zuwa ɗakin tattaunawa na Hadiza Gabon Room Talk Show. Kowane ɓangare da masu goyon baya da masu Allah wadai na ci gaba da bayyana dalilansu na matsayar da suka ɗauka.
Ina mamakin irin rashin sakafa da mutanenmu ba su da shi na wannan zamani. Kwakwale ya cika kamar dusa ake zuba mutane. Shi kenan wannan baiwan Allah me laifinta har ya kai wasu mutane a comment section su ce mata ‘yan iska, karuwa, arin kai, kalmomin ma ba daɗi, har cire ta daga musulunci saboda shi kenan dan ta gayyaci malam alƙali zuwa taronta da take na shuwa ɗin. Kun san me ya kai shi? Shi ma kun zage shi. Na ji wani na ce masa ɗan iska ne, ɗan bid'a ne, kaza da kaza. Ya rushe masa ma musuluncin tattare da shi. Domin Allah ya zaga hoto nan na ɗauka. Trump ne ya je ƙasar Makka, gashi da babban ɗan ƙasar Makka. In dai addinin musulunci kake tunani ko kake ji, to ƙasar Makka nan ne aka faro addinin musulunci. Ga Trump nan gashi a wannan satin nan da ake magana, ko kwana 3 ba a yi ba. Trump ne da shugaban ƙasar Saudiya cikin shugabannin ƙasar Makka. Gashi nan sun zauna kuma suka yi masa tarban da ba a taɓa wani shugaban ƙasa irin wannan tarban ba. Trump, in arnanci ne an kai Trump, in yahudanci ne da kafirci an kai Trump, kuma suka gayyace shi kujera ɗaya suka zauna. Shi kenan me laifin malam alƙali dan ya amsa gayyata? Ku ba ku san me ya je yi ba, ba ku san me ya kai sa ba, ba ku san kan me aka tattauna ba. Kawai kun musu hukunci, kun yanke hukunci, har ma kuna amfani da kalmar kaza a kansu, har ma kuna ƙoƙarin fidda su. Wasu ma a comment section da na gani fidda su suke daga musulunci, tsinannu ne, la'anannu ne, kaza da kaza, Allah menene. Ko shi kenan dan FM ce kuke musu waɗannan kyara? Shin haka koyarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da awansa? Wallahi alazim, da haka ma'aiki alaihi salatu wassalam yayi da sahabbai da mutane, da mutane ba za su yi sha'awar musulunci har su shigo ba. Amma mafi yawan mutanen da suka karɓa musulunci, suka shiga musulunci, sun shiga ne saboda uzuri da kuma kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu jannata illa hasan akhlaq, babu mai shiga aljanna sai mai kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma Qur'ani da yake faɗa udhu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasan, ko da wa'azi za ka yi ko kira, sai ka yi bil hikmati wal mau'izati al hasan. Sannan Qur'ani ya faɗa ko magana za ka mu wani, wa qula lahu qawlan layyina, in za ka mutane magana ka kyautata harshenka. Wa qulu lin nas husna, ko magana za ka mutane kai musu magana masu kyau. Amma kun je comment section, zagi ne, kaza da kaza. Wannan baiwa Allah laifin mai ta muku? Idan Allah ya tsayar da kai da ita, mai tama ka zazzage ta? Ita ba taɓa zagin ka ba, ba ta taɓa ci ma mutunci. Shin kana da abin da za ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a zo ana da'awan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya ce har kayan shi ya bayar da jingina wajen wani bayahudi kafin wafatinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaida wanda ba musulmi ba, har gida ya je gaishe shi bai da lafiya. Duk waɗannan ba mu koya cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A zo ana da'awan musulunci a baki amma ba aikin musulunci tattare da mu. Ana musulunci addini suna kaza, kuma babu wannan aikin koyarwar manzon Allah tare da mu. Wannan wani irin abu ne? Ba ma mutane uzuri. Kuma bayan kuma hadisi ya ce mu kyautata ma mutane zato.
Alƙali Salihu, ai za ku gani, Abubakar Salihu ko ya je Gabon Room, ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba. Amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a fiqh mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa.
Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. To san wasu da ke tikakkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin coci da irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na alamun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh, laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa. Ni yanzu aka gaice ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafa, ta tarba jikinta, sannan a program din, to da na fi yadda da wani. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne, yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. To wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai sun yi mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba, domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zo ya baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'anna da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu.